أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. القائل: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة، واعلموا أن الله شديد العقاب. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. صدق الله العظيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل: الإيمان بضع وسبعون شعبة، أعلاها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. وعلى آله وأصحابه حق قدره العظيم. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, mutanen wannan masallaci mai albarka na Maraba, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. In ce alhamdulillah, mun ƙara cewa alhamdulillah, mun ƙara cewa alhamdulillah. Na shigo na samu ɗan uwana yana cikin magana kan falala da daraja da ɗaukaka da Allah ya yi wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya fifita mu da abubuwa da dama. Yana daga ciki wannan wata mai albarka, watan Rajab, Rajab Mudar, Rajabul Fard, wato a cikin watanni guda 12 masu albarka, watanni guda huɗu masu alfurma ne, an haramta yaƙi a ciki. Alkur'ani yana cewa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqas samawati wal ardi minha arba'atun hurum. Lissafin watanni a wajen Allah watanni 12 ne, haka yake rubuta a wurin Allah. Ran da Allah ya sammai da ƙasai, nan ya rubuta watanni 12. Ya ware watanni huɗu, ya ce ya haramta yaƙi a ciki, ya haramta zub da jini, kuma ya haramta ko da ɗan uwanka ne, ko da wanda ya yaƙe ka ya kashe ma wani ne, in ka gan shi a wannan watan ba ka taɓa shi ba. To wannan wata kuma har yanzu yana cikin keɓancecceniya da Allah ya watan, shine Isra'i da Miraji. Isra'i da Miraji kuma yana cikin ɗaya daga cikin manyan mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, saboda kamar yadda yake faɗi da su cewa Allah yana yin mu'jiza ne, yana ba wa annaba mu'jiza ne dan ya nuna wa masu musu inkari cewa da gaske shi ya naɗa su manzanni. Annabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da in Allah zai gana da Annabi Musa, ba a sama ta ɗaya ba, ko sama ta biyu, ko ta uku, ko ta huɗu, ko ta biyar, ko ta shida, ko ta bakwai ba, ba su da muntaha ba, a'a, a nan ƙasa za su gana. Annabi Musa, Allah ya ajiye masa zai zo ya gana da shi a nan ƙasa fa a duniya, a gefen ta ɓangaren kudancin dutsen Ɗuri Sina. An sa masa lokaci da komai, amma sai yana da tsarkinsa ba, yana annabin Allah ma'asumi, ulul azmi na rusuli, sai da aka ware masa ya azumi na kwana 30 kan ya je ganawa da Allah. A jere kwana 30. Da ya kammala azumin, ya kurkure baki zai tafi, Allah ya ce, me yasa ka kurkure baki? Ce, ya Ubangiji, mutumin da ya wata guda yana azumi, Ai dole bakinsa zai yami yami. Wanda zai je ganawa da Allah kuma ya kamata bakinsa ya zama a wanke. Sai ya ce, baka san cewa la khalufu famis sa'imi atyabu inda Allah min rihil miski ba? Baka san yamin bakin mai azumi yafi almiski kamshi a wurin Allah ba? Ka koma ka karo 10. Ya karo azumi 10. Shine Alqur'ani ke cewa wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi 10 fatamma miqatu rabbihi 40 layla. Mun yi alƙawari da Annabi Musa ya azumi kwana 30, da ya gama muka ce karo 10, sai zama wa yazo anna Musa 40 laylata a Bakara kenan. Summa takassumul illa min ba'di wa antum zalimun. Kaga 30 ga 10 ya zama 40, fatamma miqatu rabbihi 40 layla. Da ya kammala ya shirya zai tafi, ya naɗa ɗan uwansa Haruna ya zama khalifa kan jama'arsa. Ya Haruna khlifni fi qaumi asli wa la tattabi sabila mufsidin. Da ya tafi ganawa da Allah a gefen dutsen Turi Sina, falamma ja walamma ja Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayk. Alqur'ani yana faɗin cikin suratul Qasas, wa ma kunta bijanibil gharbi iz qadayna ila Musa al-amra wa ma kunta min ash-shahidin. Ya Rasulullahi, baka ta ɓangaren kudancin, a ɓangaren yammacin dutsen Turi Sina lokacin da muka yi Musa wahayi. Kaga a nan ƙasa aka yi komai, amma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam saboda isarsa a wurin Allah da ɗaukakarsa da tsarkinsa da komai, shi ba wai azumi 30 aka ɗaura masa ba, ko azumi ɗaya ba ɗaura masa ba. Dan ma bal ba a taɓa yin azumi a Makka ba. A zaman Makka ba taɓa azumi ko na Alhamis da Litinin ba, ko azumi ɗaya ba taɓa yi. A lokacin shari'ar nan ba ma azumi. Ana jin wannan? Kuma a Makkan nan a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na filfilinsa na dare da ya saba yi kullum iya suya bai dora ba. Sannan kuma ya kwanta fa yana bacci fa, daren da zai je gana da Allah yana bacci ba aka same shi. Kai ka taɓa ganin annabin da baccinsa ya fi azumin Annabi Musa in ba Annabi Muhammadu ba? Jama'a ku duba mu ba, wancan an bashi azumin kwana 30, an ce ya ƙaro 10, kuma a ƙasa za a gana ba a sama ba. Wannan kuma ya gama sallolinsa, da ce ma yana cikin sallar ne Jibril ya zo, ana idarwa ka ce yawwa yanzu ka gama sallah to bismillah hau tafi. A sai da aka bari ya kwanta bacci, saboda a gwada masa baccinsa ya fi ibadun annabawa ƴan uwansa. Kuma da aka tashe shi ba ce a'a ya sake alwala, ya sake wasu nafilfili, ya sake wasu, a'a hau mu tafi Allah na kira. Kuma ba wai a dutse Turi Sina ba, a'a, subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu, limadha linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Tsarki ya tabbata ga ubangijin nan da ya tafi dare da babban bawansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga masallacin haramin Makka al-Masjid al-Haram ila al-Masjid al-Aqsa, zuwa ga masallaci mafi nisa na Qudus kenan, allazi barakna hawla, masallacin da muka albarka mu kewayensa, dan me? Dan mu nuna masa ayoyin mu. Kuma Annabi Muhammadu a lokacin tafiyar nan huwa samiul basir, yana ji yana gani, ba a bacci aka yi ba. To sai Alƙur'ani ya raba labarin gida biyu, surar da ta yi magana Isra'i, suratul Isra'i kenan. Bai faɗi mi'raji a surar ba, sai da tafi suratul Najmi. Mi'raji kan ba sama aka hau ba, ko ba sama ba ne? Surar sai ta fara da tauraro. Tauraro a ƙasa yake ko a sama? Sai da Allah ya rantse da tauraro, wan najmi iza hawa. Allah ya rantse da tauraro lokacin da ya sauka. To kaga sauraro na sauka, annabi na hawa. Ma dalla sahibukum wa ma gawa. Ana ganewa? Allah ya ji kan Alfazazi bi ishiriniya yana cewa alam yuksimir rahmanu bin najmi iz hawa ala annahu ma dalla qattu wa ma gawa.
Ashe Allah Ar-Rahmanu bai rantse da tauraro ba lokacin da ya faɗo ta annabi ma dalla sahibukum, da dai annabi bai taɓa ba da dai, wa ma gawa bai taɓa kauce hanya ba. Sai da aka je surar aka yi maganar mi'raji cewa walaqad ra'u nazatal ukra inda sidratul muntaha inda jannatul ma'awa inda yaksa sidratul ma'a sha zuwa ƙarshe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda zo cikin hadisin Bukhari da Muslim, ya zo riwayar Abu Zarr al-Ghifari, akwai riwayar Anas bin Malik, akwai riwayar sahabbai da dama na Isra'i da Miraj. Yace Jibril ya zo ya same ni, ya tashe ni, ya zo da dabba buraka kamar ne wato fawqal himari dunal bagal, ta fi jaki bata kai alfadari ba, kanta na mutum ne, idanunta duk inda ta kalla nan take ajiye kafa saboda sauri. Yace in tashi in zo in hau, Allah na kira. Da na zo zan hau sai ta yi girgiza haka kaman za ta yi kaman ta ɗan girgiza kaman ba ta san wa zai hauta ba. Sai Jibril ya ce ke ki nutsu, ba a taɓa samun wani bawan Allah ya hauki irin Annabi Muhammadu ba. Yace farfadda araqan, take sai kunya ya kama burakan har zufa ta fara zubarwa. Sannan ya hau alaihi salatu wassalam tun daga masallaci mai alfarma na Makka zuwa masallaci. Kai daga jin tafiyan ya fara da masallaci. Daga ina aka taso? Masallaci mai alfarma. Ina za a? Masallaci mafi nisa. Ka san tafiyan sallah za a karɓi. Haka ne? Ana gane wannan? Ya nuna mene? Tafiyar ta karɓo sallah ba daga gida ba, daga masallaci. To wannan kenan, ila al-masjid al-aqsa allazi barakna hawla linuriyahu min ayatina. Wannan wato ya nuna cewa wato a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mun wuce Annabi Musa a kabarinsa yana sallah, kaga alamar sallah za a karɓo. Mun wuce Annabi Ibrahim yana renon ƴaƴan musulmi waɗanda suka rasu suna ƙanana. Sannan muka isa Qudus, Allah ya tara mun annabawa gaba ɗaya, muka yi ya gabatar mun da su. Kowanne zo gabatar da shi zai ce ga ɗan uwanka annabi wane, ɗan uwanka annabi wane, annabawa biyu ne kace ga babanka annabi wane, su ne da annabi Adam da Annabi Ibrahim. Daga naka zo za a yi sallah, ya ce ina jira in ga babana Adamu ne zai ja mu sallah ko babana Ibrahim, aka ce ni zan ja sallah. Sallallahu alaihi wasallam. Aka yi sallah, aka shirya, aka kawo mana abin sha da ruwa da nono da giya. Sai na karɓi nono, ban karɓi ruwa, ban karɓi giya ba. A lokacin giya ba ma harrama ba ce. Kuma wannan ana so a nuna masa waɗansu alamu ne na makoma al'umman shi. Da ya karɓi nono ya sha, sai Jibril ya ce asabtal fitra, kai daidai da tsari na halitta, tsari na al'ummarka da Allah ya shirya. Yace da ka karɓi nono ka sha, da ruwa ya, da ka karɓi ruwa ka sha, da ruwa ya halakar da al'ummarka kamar tufa na annabi Nuhu. Da ka karɓi giya kuma da duk al'ummar ba mai shirya. Nonon kuma shi din ma da ka shanye duka, da dukkan sun shirya. Yace a damun da ragowa ka ce ai Allah ya riga hukunta. Shikenan aka shirya za a hau sama. Da suka je da Jibril alaihi salam aka je sama ta farko aka kwankwasa. Jibril bai buƙata ya kwankwasa in zai shiga sama a matsayinsa na mala'ika. To da ya kwankwasa sai aka yi mamaki wane ne? Ya ce Jibril. Aka ce shi da wa an san ba shi kaɗai ba ne, dan shi bai bukatan ƙofa. Sai ya ce shi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aka ce har an aiko masa, har bu isa ilai, har an aiko masa? Suka ce eh. Ya ce a, suka ce an aiko masa, suka ce alƙiyama ta zo. Jama'a tun lokacin ba aka ce alƙiyama ta zo. Kai ka san yanzu muna yaudaran kanmu ne mu ɗauka da sauran kwanaki da yawa. Ana gane wannan? Zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine babban alaman tashin alƙiyama.
Da haka kowa ya zauna cikin shiri kenan, a koyaushe ta bayyana ma bata yi gaggawa ba, tun ba yau ba ake cewa ta kusa. Aka buɗe sama ta ɗaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah a Jibril ya nuna masa Annabi Adam, ya ce ya gan shi da wasu abubuwa a tafin hannunsa na dama, rayukan ƴaƴansa muminai, a tafin hagu kuma rayukan ƴaƴansa kafirai. In ya dubi hannun dama sai ya yi dariya, in ya dubi hannun hagu kuma sai ya kuka. Sai ya tambayi Jibril, Jibril ya ce sa ai rayukan ƴaƴansa ƴan aljanna ne a dama, rayukan ƴaƴansa ƴan wuta kuma hagu. Ya masa addu'a suka wuce sama ta biyu. A sama ta biyu suka gamu da Annabi Isa da Annabi Yahaya. Manzala sa ta ibna khalataini, ƴaƴan ya da ƙanwa. To shine su ma suka gaisa, aka yi addu'a, Annabi sallallahu alaihi ya wuce sama ta uku, aka gamu da Annabi Yusuf a sama ta uku, ya ce kad utiya shatral jamal, an ba shi rabin kyau, ma'ana akwai rabin da ba a ba shi ba, domin shi kyansa shi Annabi Yusuf fisga yake yi, amma bai da abin tarewa. In ya fisgo sai ka ji an ce mata sun faɗa masa. Falamma ra'aynahu akbarnahu wa qattana aydiyahunna qulna hasha lillahi ma hadha basharan in hadha illa malakun karim. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka cikakken kyau, in aka hango shi daga yanzu a zo da gudu, ana zuwa sai kwarjini ya tsaye da mutum kuma. Shi yasa ba taɓa rawaito mata sun faɗa masa irin Annabi Yusuf ba. Saboda me? Saboda jalala. Mai yabonsa Shehu radiyallahu anhu yana cewa jama'ata wajudan haibatan wa jalala wa absarta min za bahjatan wa jamala, jamaluka unsun haibatun wa mahabbatun fa anta atammul mursalina kamala, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka tara haiba da jamala da kyau da nitsuwa. In mutum ya ganka, ga mutum zai ji shi a nitse in yana gaba da kuma zai ji kwarjini kaman kwarjini ya ruguza shi. Ba a taɓa nitsuwa da jin kwarjinin mutum ya haɗe ma ba a lokaci guda sai kana tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka wuce wurin sai sama ta huɗu, nan kuma ya gamu da Annabi Idris alaihi salam, kamar yadda yake da Alkur'ani cikin Suratu Maryam, wa rafa'nahu makanan aliyan, mun ɗaukaka shi zuwa ga wani bigiri maɗaukaki, ashe sama ta huɗu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan shi a wurin. Sama ta biyar kuma Annabi Harun, Annabi yana masa kirari al-muhabbu fi qaumi, al-muhabbu ila mutumin da Bani Isra'ila har taurin kansu na Allah ya jarabe su da son sa. Sannan sai sama ta shida Annabi Musa, ya ce da muka gaisa Annabi Musa da zo tafiya sai na ga yayi kuka. Na tambaya ya aka yi, sai aka ce, oh, kaga bayan mun tafi da shekaru Allah ya turo ni ya naɗa shi ya bashi darajoji fiye da namu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce zuwa sama ta bakwai, ya gamu da Annabi Ibrahim yana jingine da ɗaki bai albaitul ma'mur. Baitul ma'mur wani ɗaki ne da ke daura da Ka'aba a sama ta bakwai. Yanzu inda za ka tsaya kan Ka'aba, to a sama ta bakwai Baitul Ma'mur ya ma rumfa daidai. Yadda muke ɗawafi a nan ɗakin ƙasa na Ka'aba, haka mala'iku ke ɗawafi a Baitul Ma'mur a sama. Kullum mala'ika 70,000 ke shiga su ibada, in sun fita ba su ƙara dawowa. Gobe su 70,000 sababbi za su shiga. Kuma haka ɗin Allah bai buƙatar ibada. Bayi Allah bai da buƙatar su da ibada, suna yi ne dan su cika dalilin halittansu. Daman ba a yi su ba sai don su bauta masa, ko da bai buƙatar bauta. To wannan shine. Sai Annabi Ibrahim ya ce masa, in ka je ka ce ina gaida al'umma, ka ce aljanna ta yi kamshi tana jiran su. Shi yasa in mun zo yi mar salati, Annabi sallallahu alaihi wasallam, kullum sai mun mai da wannan gaisuwa.
Mu ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sai mu ce kama sallaita ala Ibrahima. Tunda shi ma ya ce a gaishe mu ma muna mar salati. Ana ganewa? To daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai muka wuce wurin, muka je Sidratul Muntaha, inda jannatul ma'awa, iz yaksha sidrata ma yaksha. Duk da haka ma zagal basar wa ma tsaga, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muka isa magariyar tukewa. A wannan magariya, bishiyar magariya, wanda ya ce ‘ya'yanta suna kama da tulun ƙasan Hijar, wato wani gari ne a can Yaman, girmansu. Muka Jibrilu alaihi salam ya ja kujera ya zauna. Sai na tambaye shi, a fi misli hazal maqami yatrukul khalilu khalilahu? Yanzu a irin wannan makami ne masoyi zai bar masoyinsa? Sai ce ai mu mala'iku da kaga mu, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum wa inna lana safuna wa inna lana musabbihuna. Mu mala'iku kowa yana da matsayinsa da bai wuce. Ni da ka gani anan kullun nace maka Allah ya kwanto, daga nan nake karɓan saƙon in je kai ma, ban taba wuce nan wurin ba. Da zai wuce da kaurin gashi, to da sai jalalar Allah ta kona shi. To kaga Annabi sallallahu alaihi yana jira sai Allah ya kawo wani abu ana wato mai suna Rafraf, sai ya ɗauke shi ya yi sama da shi, sama daga inda Jibrilu bai taɓa zuwa ba. Ko da kaurin gashi Jibrilu bai taɓa wuce wurin ba, amma shi nesa da wurin aka tafi, kuma da takalmansa. Masu cewa takalman manzo Allah, ku duba yadda takalman suka je ba. Ana gane ba a fitar takalman nan ba, takalman nan sun taɓa zuwa inda har yau Jibrilu bai je ba. Har magana nake da ku bai taɓa zuwa wurin ba. To don an ji takalmi ya bi ka kana mamaki waye kai? Kai da baka taɓa wuce benen gidanku ba. An ce ko kawo jirgin sama shine ka gama yin tsalle mai tsawo kawo jirgin sama. Ai ba kiyasta abin da aka dangana wa manzon Allah. A kiyaye wannan, an ce abu na annabi ne a bar shi a na annabi kawai, ai shiru. Baka daddatsa kayan annabi ka ce wai eh shi kaɗai ne sai saura kaza. Annabi ba a saura ciki. Duka annabi gaba ɗayansa ne biyu. A komai nasa. Ba ka rarrage ka ce eh sai dai kaza ko takalmi, wane mutum? Annabi da gaba ɗayansa ne ya fi dukkan halittar Allah. Da an ce abu nasa ne akan bar shi a nasa ne sai a yi shiru. Ana gane wannan? Kai baka saka haɗa tsawo da wani abin da aka jingina da manzan Allah. Ko waye kai kuwa? An gyara wannan, an kiyaye wannan? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai har ya je inda sai yana jin tasariful aqlam. Yana ji alƙalumar rubuta kaddara, karan su yake ji suna rubutu. Ya je inda alƙalumar ma ba a ji, inda ba komi ba kowa sai Allah, daga la ilaha illallah sai Muhammadu Rasulullah, gashi ya iso. Duk abin da ba la ilaha illallah ba, ba Muhammadu Rasulullah ba, bai wurin. Wannan kalma kuwa da mun tafi ƙarfin kowa, ta wuce kowa ko? To an je inda ba komi sai daga Allah sai manzonsa. To a nan ne a ɗani ulumal awwalina wal akhirina wa zadani ilman. Ya ba shi ilimin mutan farko da na ƙarshe, ya ƙara masa ilimin da mutan farko da na ƙarshe ba su da shi. Sannan a ƙarshe, dan har yau Allah bai faɗi yawan ilimin ba, saboda har a Ƙur'ani sai da ya ce sun madana fatadalla fa kana qaba qausani aw adna, sai ce me fa auha ila abdi, me ya masa wahayi? Yace ma auha. Yawa babban bawan sa wahayi, me ya masa? Yace abin da ya masa wahayi kawai ya shiru, dan ba zai faɗi ba. Na ne Musa duk an gaya mana filla filla ba. An ce ganawa, ganawan nan na sirri, amma filla filla har lokacin da ya iso, maganar farko da ya faɗa, amsar da Allah ya bashi, har inda ya faɗi ya suma, da ya farfaɗo aka rubuta alluna a taura a jikin alluna, aka damƙa mar, aka ce fa ku zabi quwwati wa ya kuzu asar saudi kun darul fasiqin. To an gaya mana na Annabi Musa, amma banda na Annabi Muhammad. Kaga Annabi Musa fa annabi bani Isra'ila ba annabi wannan ruwa ba ne, amma sai da aka ɗauko labari aka ga mana bayan ba mu aka aiko shi wurin mu ba.
Shi wannan shi aka aiko wurin mu, amma ba mu isa a gaya mana ba dan maganar ta girma. An gano wannan da kyau? Wancan na al'umman Bani Isra'ila ne, amma walamma ja Musa limiqat, walamma yana ta da ya ce walamma ja Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayka. Ga abun da Annabi Musa ya faɗa, ya Ubangiji, nuna mu yadda zan ganka. Ce lan tarani, ba ka samu gani na ba irin a nan duniya. Irin ganin da kake nema ya wuce wanda kake yanzu. Ba Annabi Musa bai ganin Allah ba ne, bai taɓa ganin sa. A irin ganin da ya nema makamin Annabi Muhammadu. Na haka wannan kallon tarani, walakin unzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Ga dutse can na duri suna ka zura mar ido, in ya iya jure tajalli na, to kai ma zaka iya. Falamma tajalla rabbu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqan. Da Allah ya tajalli wa dutse, dutse ya kasa ɗauka, sai ya ruguje ya zama gari. Musa ma bai saura ba, shi ma sai ya faɗi su ma. Shi Musa ba tajallin Allah ya gani ba, dutsen ya gani. Dutsen ne ya ga tajallin Allah. Ana ganewa? Allah ya bayyana wa dutse ne, shi Musa ya ga da dutse ya rushe, shi ma sai faɗe su. Wato da shi aka bayyana ya kenan. Falamma afaka, da ya farfado sai ce qala subhanaka, sarki ya tabbata gare ka Allah, tubtu ilaika, na tuba. Daga inda ka ji mai roƙo ya koma tuba, to kai ka san an da ku da kyau. Tubtu ilaika Allah, na tuba, wa ana awwalul mu'minin, ni ne farko wanda suka imani. Sai da ya Musa inni tsafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami, na zaɓe ka akan sauran Bani Isra'ila al'umarka da zance na da saƙona na risala da kuma zance, wa kallama Allah Musa taklima. Da haka ka riƙe ya wanda baka ba kun ba ta duka kuma na shakiri, kar ka nemi fiye da wannan. Amma na sallallahu alaihi wasallam bai faɗuwa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo cikin daren. To a nan wurin akwai hikima matuƙa, ana ji cikin zaɓen annabawan. Sama ta ɗaya an sa Annabi Adam. Dan me? Annabi Adam ne baban mutane ko? Ya tashi ya gaida baban halitta gaba ɗaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Isa da Annabi Yaya, shi Annabi Isa duk inda ga shi yana murmushi, haka ya saba. Ba taɓa ganin sa fuskar sa haɗe ba. Shi ko Annabi ya ba wanda ya taɓa ganin sa ya murmushi, kullum fuska a haɗe kamar fuskan shanu. Kullum. Kuma ƴaƴan ya da ƙanwa ne. Wata sun taɓa haɗuwa, sai Annabi Isa ce masa, wai kai me yasa kullum fuskan ka a haɗe kamar wanda ya ɗebe rai da rahamar Allah? Sai ce, eh, kai ko kullum kana fara kamar wanda abinci Allah ba zai kama shi ba ko? To sai suka ce to ba za mu rabu sai Allah ya mana shari'a. Sai Allah ya turo mala'ika ya gaya musu Allah ya fi goyon bayan wanda yake sa rai da rahamarsa, ma'ana an goyi ba Annabi Isa. To su tashi su gaida wanda yake wajen jalala ba wanda ya kai shi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun sha karanta hadisin nan da ku a nan wurin na ranar da aka yi kisfewar rana. Anas yana cewa Annabi ya fito yana cewa kowa ya tambaye ni, saluni fa wallahi ma min shay'in lam akun arahu illa wa qad ra'aytu fi maqami hadha, hatta aljannata wan nar, wa laqad uhiya ilayya annakum tuftanuna fil qabri kamithli aw kaha'ati fitnati ad-dajjal, yuta ahadukum fa yuqalu lahu madha taqul fi hadha ar-rajul, fa amma al-mu'minu aw al-muqin fa yaqulu hadha Muhammad rasulullah ja'ana bil bayyinati wal huda fa amanna bihi wattaba'nahu, wa amma al-kafir aw al-munafiq fa yaqulu la adri, sami'tu an-nas yaqulu shay'an fa qultu. Hadisin cikin Bukhari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kowa ya tambaye ni, wallahi ba abin da da ban gani ba a halittar Allah wanda da na tsaya anan Allah bai nuna min shi ba, babu shi, hatta aljanna da wuta na gani. Allah ya mun wahayi cewa ƙarshen rayuwa duk kowannen ku ya zo mutuwa sai Allah ya jarrabe shi jarraba mai ban tsoro kaman yanayin jarrabar Dujal a ƙarshen zamani. Za a tashi ɗayan ku a kabari a nuna masa ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce masa me za ka faɗi dangane da wannan mutumi? Ya ce mumini ko me ya ƙirsa ce wannan Muhammadu manzon Allah ke ya zo mana da shiriya bayyananniya, mun imani mun bi shi. Kafiri ko munafiki ce wallahi ni ma ban sani ba, ko ya taɓa ganin sa ba zai gane shi ba, kafiri da munafiki. Mu kuma da mu rayu da shi ba, in mun kashe, in Allah sa muna da imani, Allah ya sa muna ciki, za mu gane shi. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai a ce wa muminin kwanta kai baccin ka, daman kai mumini ne, kai ba za ka sha wahala ba, amma kan ka kwanta duba nan, sai a nuna masa jahannama. A sorry, za a nuna masa jahannama, yes, ana ji shi muminin a ce kaga inda wuta ke ci balbal da nan ne gidanka, Amma tun da ka gane manzo Allah an fasa, ba za ka je wuta. Da Allah rashin zuwa wuta ko bai je aljanna ba ma, ai kabarin ba isa aljanna ko bai isa ba, ai ya isa arziki. Amma sai jiyo dama kaga can inda ake fashe-fashe da aljanna nan ne gidanka. Dan haka sai yayi me? Sai ya ji daɗi, sai ya kwanta, sai fa yuwassa lahu fi qabrihi qadru 70 zira'an, sai a yalwata masa kabarinsa gwargwadon zira'i 70. Yace munafiki ko kafiri ko sai ce shi gwanin bai gane ba, sai a nuna masa aljannan ya gani. Kaga can danan ne gidanka, yanzu an fasa ba za ka ci ba. Fasawan kawai bai isa ya bai da kabarin wuta ba, ya isa saboda disappointment. To ba kawai ba za ta dubo nan wuta, yanzu can za a kai ka. Sai a faydayyak alaihi qabruhu hatta taktalifa adla'u, amma tsaye kabarinsa har sai haƙarƙarinsa sun shige juna haka. Allah ya kiyaye mu. To kaga jalala kenan. Jamala, annabi ai wata akwai jamala. Sai ya fito ya ce wata ran ya ce ya bibi wasu guda biyu a gaban, sai ce kowa ya tambaye ni abin da yake so. Wani ce ya son lai, ni ina roƙon in zama in bi ka aljanna sau da kafa, ni da kai a aljanna gani ga ka, as'aluka murafaqataka fil janna. Yace a wangairu haza, banda wannan, ta ni dai wannan nake so. Yace to ka taimaka mun kan naka da yawan yin sujjada, yawan yin sallah. Ko yanzu bi Abu Hurairah da abokansa guda biyu, to kowa tambaye me yake so. Abu Hurairah ya so wallahi su fara faɗi, sai kowannen sai faɗi buƙata. Sai Abu Hurairah to ya so wanda suka faɗi nan wani ɓangare ne na buƙata, ragowar ɓangaren da ban faɗa ba kuma shine ina so duk abin da na ji a bakin ka karin manta. Sai ya ce shimfiɗa mayafinka, ya masa addu'a, ya ce ya lulluɓe jikinsa, ya ce tun ran nan ban ƙara jin kalma a bakinsa na manta. Kaga wannan tajalli ne na jamala. To abubuwa da dama. To Annabi Yusuf mai rabin kyau ya tashi ga wanda ya fi kowa kyau, jamaluka unsun haibatun wa mahabbatun fa anta turmusa ne kamal. Annabi Idris warafana makan aliyan ya tashi ga da warafana laka zikraka, wanda duk inda aka faɗi Allah sai an ce Muhammad Rasulullah. Ana faɗin sa a kiran sallah da iqama da tayya cikin sallah. Ba ko Jibrilu ba a kira a sallah, ko mala'ika Mika'ilu ba a kira, amma annabi ana kiransa. Kuma ba shirka aka yi ba, Allah ya ce a kira. Sannan Annabi Harun a sama ta biyar mai fasaha harshe Allah ke kiransa, wa aki Harun afsau minni lisana, ya tashi ya gaida wanda fasaharsa ta kai da har dabbobi yana magana da shi, har damo yayi magana da shi. Kaga ko ai fasaha ta wuce. Sannan Annabi Musa yana magana da Allah kalimullah, ya tashi ya gaida Habibullah wanda Allah ya fi so duka. Khalilullah a sama ta bakwai Annabi Ibrahim ya kai da Habibullah. Shi Khalilu duk abin da ya roƙa Allah zai masa. Wa jumni wa bani anna budal asnam, in ya roƙa za a bashi. Amma Annabi Muhammad sai ka ji Allah ta inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tadhira. In Khalilu ya ce wala tuzini yawma yub'asun, Allah kar ka zo zan tsaya ranar kiyama. Habibu sai mu ji Allah ce yawma la yuzillahu nabiyya wallazina amanu ma'ahu. Kullum abin da Khalilu zai roƙa, Habibu tun bai roƙa ba Allah yake bashi. Tsakanin Habibu da addu'a shi manzo Allah kenan. Daga kai sama kawai kalli sama sai Allah ya ce kannara ta kallubu wajhika fis sama'i falan wala qimta fa wallu wajhaka. Da haka wannan shine lokaci ya ja. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo cikin wannan dare na 27 kamar yadda uwana ya faɗa, ranar 27 ga watan Rajab. A wannan dare ya dawo gari Allah ya waye, wanda suka imani suka imani, wanda suka kafirta suka kafirta. Wannan a taƙaice shi Isra'i da Miraji saboda lokaci za mu tsaya a nan insha Allah. Allah ya ƙara mana imani, ya ƙara mana son Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kiyaye mana ƙasar mu, ya ba mu lafiya, zaman lafiya da kwanciyar hankali, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kiyaye mana dukkan fitina, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih wa luka sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillah. Assalamu alaikum.